Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, inda muka je muka kalli wato maimaicin shirin tarbiyya tare da Abdul Fatah Hassan, da fatan wato mun ilmantu kuma mun faɗakartu, inda a daidai nan zamu shiga rukuni na ƙarshe a cikin shirin, wato rukunin tattauna tare da baƙonmu, kasancewa yana tare da mu a ɗakin shirin namu. Barkamu da Umar.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci, kamar yadda abokiyar aiki ta bayyana, za mu shiga rukuni na ƙarshe, wato tattaunawa da bakonmu. To, a daidai wannan lokaci bakon namu yana zaune kai tsaye wato da mu da ku a cikin wannan zaure na yada shirye-shiryenmu cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. To, a yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa wanda yake tsohon ɗan takarar wato kujerar a shugaban matasa ta wato na ƙasa na jam'iyyar APC har sau biyu, sannan kuma ya yi takarar ɗan majalisar tarayya a wato sau guda, sannan ya yi takarar kuma sakataren wato shiya ta wato arewa maso gabas shi ma sau ɗaya. Wato matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya, wanda kuma za mu duba wato abin da ya shafi dambarwar siyasar Najeriya da kuma ƙalubale da ke gaban wato 'yan siyasa ko jam'iyyu a 2023. Watakila ma mu leƙa mu ga yadda siyasar ƙasar Kenya ta kasance, watakila ko akwai darussa da Najeriya za ta iya ɗauka daga cikin wato waɗannan wato ko nasara ko zaɓe da aka bayyana a jiya. Alhaji Abdullahi, ko in ce Honorable Abdullahi Manaja, barka da shigowa cikin wato wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa, Honorable.
Yawa, barka da aiki.
Alhamdulillah.
To, Honorable, duk da cewa mun ɗan yi shimfiɗa game da wato takarkari da kai a baya har wajen sau uku ko sau huɗu, da za mu so mu ɗan koma baya kaɗan kafin mu zo mu ga wato dambarwar da abin da yake faruwa da kuma hasashen da kake gani zai iya faruwa a 2023.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, a taƙaice siyasa kamar yadda mutane suke faɗa a yanzu kuma ake gani ma, irin kaifin aƙida da soyayya da ake yi ma ɗan takara yanzu ya ragu.
To, ba kamar da ba.
Ba kamar da ba, sakamakon yadda mutane suka yi amfani da lokacinsu da dukiyarsu da hikima da duk wata dabarbaru nasu wajen ganin shi shugaba Buhari mai mulki a yanzu ya samu nasara a zaɓe, kuma Allah cikin ikonsa ya ba shi wannan nasara.
Haka ne.
Sai a nasarar nasa ya kasance su mutane sun ga abun da ba su yi tsammani ba daga gare shi, sakamakon hali da suka tsinci kansu a ciki, wadda salon mulkin shi Buhari din shine ya jefa su a ciki. Ita kanta siyasar darajanta ya ragu, ba kamar da ba, an sa ta yi tsada, kuma a idon Buharin, a mulkinsa kuma a jam'iyyarsa ta sa wannan al'amari ya kasance. Sa'annan kaifin soyayya da ake nuna wa ɗan takara, mu dai a zamaninmu ba mu ga wani ɗan siyasa da ya fito takara aka nuna mishi wannan soyayya fiye da Buhari ba. Kuma ya kasance waɗanda suka nuna mishi wannan soyayya sun samu kansu a cikin tashin hankali, na farko ma na rashin zaman lafiya, sakamakon mutum baya ma da tabbacin ma rayuwansa, a kar ma ka zo ga tsadar rayuwa na abin da mutum zai ci.
Yanzu ta rai ma
gudanar da harkansa na rayuwar yau da kullum, rayuwar shi ma kaɗai mutum baya da tabbas a kai. A dai ƙasar nan ta kai ta kawo har cikin Abuja nan, ba wanda yake da tabbas ɗin yau idan ya fita daga gidan shi zai iya dawowa lafiya.
To amma Honorable Manager, kana ganin waɗannan al'amura na matsalar tsaro da taɓarɓarewa tattalin arziki ba za a iya cewa duniya ce ta shafa ba, musamman idan aka yi la'akari da cewa kafa daɗe kana wato bin shi wannan shugaba Muhammadu Buhari tun daga NNPP har kuka zo CPC har aka kafa gwamnati? Za a iya cewa ba ku san halayyarsa ba ne, ko dai yanayin ne fi ƙarfinsa?
To, Daidai gwargwado an san halayyansa a wancan lokaci. Da aka zo aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, akwai mutane waɗanda aka yi adawa da su na gwamnatin baya na Jonathan, wanda ake ɗora laifin cewa da sakacinsu da saninsu aka samu dukkanin matsaloli da ake ganin ana cikin matsaloli a wancan lokacin. Shi da ya zo a cikin fadansa ma, cikin gidansa, waɗannan mutane da suka yi aiki wa Jonathan da kuma waɗanda suke riƙe da mukamai a lokacin na DGs zuwa ES, sai bai canza su ba. Hatta waɗanda suke mishi aiki a cikin gidansa sai bai canza su ba. Wanda suka yi ma Jonathan sai ya retaining su, suka ci gaba da masa aiki. To su kuma sai suka yi hikima, suka san yadda suka yi suka datse alaƙarsa da asalin mutanen da suka yi mishi gwagwarmaya kuma suke bibiyan duk matsalolin ƙasar nan a wancan lokaci, suke da blueprint na wadda za su ajiye mashi su yi aiki a ɗora a kai, domin mutanen da suke da tsammanin alheri a wurin shi su samu canji na ci gaba. Waɗannan mutane suka datse alaƙarsa da asalin mutanensa da suke riƙe da waɗannan kundi nashi. Shi kuma da ya zo shi sai bai damu ba, yana ganin ai kowa ɗaya ne. Su kuma suna da manufofinsu da waɗancan iyayen gidansu suka ɗorar da su a kai.
Haka ne.
Daga wannan shine mafarin lalacewar mulkin Buhari. Komi ya dinga taɓarɓarewa, komi ya dinga taɓarɓarewa. Hidiman tsaron ya zo ya yi worse fiye ma da lokacin da ake ce Jonathan.
To akwai masu ɗora alhakin cewa rashin lafiyar da ya shiga ita ma ƙirƙirar ta aka yi don kawai a kawar da tunaninsa. Ko kwanan nan ba da jimawa ba akwai bakon da ya zo ya zauna a nan kuma ya tabbatar mana da haka. Kana da irin wannan ra'ayi?
A'a, ni maganan da aka ce an kirkira masa rashin lafiya, ni ban gamsu kirkiranta aka yi ba. Na san kowane ɗan adam yakan yi rashin lafiya ya ji sauƙi. Wannan rashin lafiya ni na kalla a matsayin ya yi rashin lafiya ya ji sauƙi. Da ake ta cewa an yi poison ɗin shi, an yi sa poison a hita, an yi, ni na kalla a matsayin ƙarya ne, because ba wata official jarida ko kuma wani ɗan jarida ko wani mai magana da yawunsa da ya fito ya ce gashi an samu tabbacin an yi poison ɗin Buhari. Babu, duka a kame-kame ne da social media da ake yadawa na farfagandan da aka yi na kamfen ɗinsa. Sai aka ɗorar da wannan a farfaganda don mutane su ci gaba da tausaya mishi, sannan su kuma wayannan mutane suka samu su ci gaba da biyan bukatunsu. Amma ba wannan poison ɗin shi da aka yi officially, babu. Da aka duk abin da babu officially ni ban gamsu da shi ba.
To farko tukun, Honorable, kana takara a bana wannan shekarar 2023?
Bana bani takara, na dai na jam'iyya a wannan 2022 na sakatare na jam'iyyar APC. Na yi takarar sakatare na jam'iyyar APC mai wakiltan arewa maso gabashin Najeriya na shiya kenan. So aka zo nan ma ba zaɓen aka yi ba. Hasali ma wanda aka ɗauki kujera aka bashi bai ma tsaya takaran ba, bai sayi fom ba, bai yi screening ba, ba abun da ya yi da zai nuna cewa yana takara. Kawai mun zo mun je za a shiga zaɓe, sai aka ce wai ai an yi consensus, wanda mu ba mu da masaniya wannan Wai an samu maslaha.
consensus. Maslaha. Wanda kuma ba da ku aka
samu zauna da ku ba kenan.
A ba wanda ya zauna da mu, ko kiran mu ba wanda ya yi. Kawai an zo da list ne. Mu dai kafin ana gobe za a fi zo za a shiga zaɓe, shi Buhari ya ce duk mutanen da aka zauna da su suka sasanta suka samu maslaha, a mayar musu da kuɗinsu da suka sayi fom da kuma riba. Sakamakon an sayar da fom ɗin yayi bala'in tsadan da ba taɓa sayar da fom yayi tsada a Najeriya irin na wannan karan ba, wanda kuma APC da ake ce jam'iyyar talaka, to ita ne ta ƙirƙiri sai da fom da bala'in tsada haka. To ba wanda ya kira mu na magana maslaha. Kawai sai muka aka kira sunaye. Wanda aka kira sunansa ba ɗan takara ba ne, bai sayi fom ba, bai yi screening ba, ba abun da ya yi.
Daga Yobe aka bashi.
Amma shin an maida muku kuɗin ku?
Ba wanda ya maida mana kuɗin, ko saurara mu ba wanda ya sake.
To amma bari mu dan koma ba, me yasa ake ganin kamar ka nemi wato shugaban matasa na ƙasa kuma sai ka yi baya? Me dalilin saukowa maimakon a ga ka ci gaba da neman watakila kujerar da ke sama?
Eh, haka na nemi shugaban matasa a jam'iyyar nan sau biyu. Na nema a 2014, shekaran 2014, lokacin ma da aka fara zaɓe a jam'iyyar kenan, wanda a lokacin mutane da yawa za su iya ba da saidan cewa ni ne na ci zaɓe, amma aka ɗauka aka ba wani. Aka sake zuwa 2018, na sake tsayawa, muka je zaɓe.
Duka shugaban matasa?
Shugaban matasa na Najeriya na jam'iyyar APC. Aka sake ɗauka aka sake ba wani. Aka sake tahowa wannan na 2022 ɗin nan, muka zo zaɓe, sai aka ɗauki kujera daga yankin na North East, sai aka kai wani yanki, yankin Yarbawa can.
Haka.
Sai mu ba a ba mu wannan kujera ba. So dalilin da ya sa sai na canza, sai na nemi wata kujera wacce take an ba da ita a yankin mu, sa'annan kuma a lokacin kujeran tana jihar mu na Bauchi, tana kuma karamar hukumar mu na Bauchi Local Government.
an ba da ita a yanki.
Sai na nemi wannan sakatare na shiya din. Nan ma an zo za mu je zaɓe, gashi gashi mutane duka ma, wasu ma suna ta min ma fatan alheri, wasu suna taya ni murna saboda ganin yadda na karɓu. Za a je ne kawai ajiye akwati, mutane zo su zaɓe ni, sai aka ce wai ga wani, wai mun an yi maslaha da shi, an ce wai shi ne aka ba shi kujera, wadda ba wani maslaha, bai ma nemi kujeran ba, bai kawai rana a tsaka aka ce wai shi ne ya ci.
An yi
To haka APC take yi, kama karya shine take yi. Haka a zaɓuɓɓukan 'yan majalisu ma na jihohi da rep rep, duk haka ake yi, da sanata. Ta kwaɓa abu gaba ɗaya, ya kasance ba ta da wani sauran daraja a wurin mutane da ma masu zaɓe. A wurin 'yan siyasan ba ta da wani daraja. In ka ga ana maganan APC tana da daraja, to tana da daraja ne a wurin mutumin da yake riƙe da tiket na takara a jam'iyya. Amma in mutum ba wai takara yake a APC ba, to kawai yana da kallon APC ne kawai a matsayin shirmen jam'iyya, a zo zaɓe a kada ita.
Amma ka taba sanar da shugaba Buhari irin waɗannan kama karya ɗin, musamman kai da yake an yi a kanka har sau biyu ko sau uku da kake zargi, ka taba sanar da shi?
Eh, akwai lokacin da na rubuta wasiƙa na tura masa. To ban san wasiƙan ta iske shi ko bata iske shi ba, ba ni da tabbas.
Ba ku haɗuwa da shi ko ta waya?
Gaskiya tun da ya ci zaɓen nan ni bai sake ɗaukan wayana ba. Tun da ya ci zaɓe. Amma a cikin makusantansa da farko-farko akwai wanda suna ɗaukan wayana, muka yi magana mu gaisa. To da tafiya ta ɗan tafiya aka yi samu kamar irin shekara ɗaya da wani abu ɗin nan haka, su ma sun daina ɗaukan wayan mu.
Na'am. Ba ka ganin so da yawa an ce shugaba Muhammadu Buhari aka aike mai da wato sako baya samu ya isa daga gare shi, makusantansa suke karɓan saƙon wanda ba su bayyana mai? Menene kai ya kake ganin maganar? Shin gaskiya ne ko kuma a saƙon na isa gurin shi, kawai baya dubawa ne?
Zai wahala in yadda cewa saƙon na isa gare shi. Dalili shine a kwanan nan da masu garkuwa da mutane suka ce za su kama shi da shi da El Rufa'i, sun faɗi, sun ba da wannan sanarwar za su kama shi ɗin da wurin kwana 4 ko 5. Duk jami'an tsaron da suke kai mishi labarin halin da ƙasar nan take ciki da 'yan jarida, ba wanda ya je sanar da shi, sai da shi El Rufa'i ya taso da kansa ya zo ganinsa akan matsalan tsaron ya yi tsamari a Kaduna.
Ba wanda ya gaya masa.
Shine da yake gaya masa har ya ce mishi gafa labarin ma da saƙon da su masu garkuwa da mutane suka aiko na cewa za su kama shi Buhari din da shi El Rufa'i. A lokacin ne wai Buhari ya sani. To kin gani a nan na gamsu cewa in mun aika da sako baya isa gare shi, sukan lalatar da saƙon ne a hanya.
Ba duka saƙo ke isa
Ni na gamsu da wannan.
To yanzu kana na a jam'iyyar APC ko?
Ha, yanzu ka ai raka ne APC kam mun riga mun yi hannun riga.
Za a iya cewa A'a.
Mun riga mun yi hannun riga sakamakon yanzu kamar ni, me zan iya zuwa Gari na ko wani gari ko kuma wurin mutumin da ni nake da mutunci a wurinsa ko yake gani na da mutunci, in ce na kawo masa tallan jam'iyyar APC, da wani ido zai kalle ni? Idan ya min tambaya, wani amsa zan bashi? Misali, idan ya ce in gaya mishi alherin da APC ta kawo a arewacin Najeriya,
To, baka da amsa.
Ba zan iya bashi amsa ba. Ko kuma ya ce mini, a ai lokacin da ake APC na ma ana magana ma ai jam'iyya ne kamar ma na musulmai. Haka aka yi ta cin mutuncin mutane a kudu. To in ya ce mini in faɗi riban da jam'iyyar da musulunci ta ci a ta sanadin jam'iyyar APC, ban isa gaya mishi ba. Idan kuma ya ce a matsayinmu na matasa 'yan siyasa mu faɗi riban da matasa 'yan siyasa suka ci a sanadin jam'iyyar APC, ni ban isa Ba da amsa.
baka da wannan amsa.
Ba wani dalili da hujja da zan iya ba duk wani mutum mai hankali da tunani na cewa ya je ya zaɓi jam'iyyar APC, in dai ba takara mutum nan yake yi ba. Ni ban isa in samu wani ɗan siyasa da ya san ciwon kansa in gamsar da shi alheri daga jam'iyyar APC.
Yanzu ka riga ka yanke ƙauna cewa APC ba ta gyaruwa kwata-kwata.
APC gaskiya zai wahala, domin jam'iyya ce da ta tara mutane masu son zuciya, masu son kansu, damuwansu in suka samu ko ma me zai biyo baya su bai dame su ba. Yanzu bari in baka common misali. Kaga shi kansa shugaba Buhari ma, shi kan jam'iyyar APC ba mutunta shi take yi ba.
Eh, kamar ya?
A lokacin da aka zo zaɓen mu na last one na convention, sai da ya gaya ma shugabannin riko lokacin da su sabbin shugabannin da ake ce za a zaɓa, za a ba su, za a consensus ta huɗu, a je duk wani ɗan takara, gwargwadon takararsa, gwargwadon asaran da ya yi, an sani, da kuɗin da ya kashe na fam, a mayar ma kowa don a rarrashi mutane.
Ya ba da wannan umarni?
Ya ba da wannan umarnin, duk yana na a jaridu. Amma suka fito da suka kira sunayen kan, aka kira sunayensu, aka ce su ne, aka ba su certificate, aka rantsar da su, shikenan, ba sake sauraron kowa ba. Yau wata nawa ba sake, wanda in za zaɓe aka yi an ajiye akwati, ina mai tabbatar ma kaf waɗanda yau su ne shugabannin APC a national, ba wanda ya ci zaɓe kaf ɗinsu. Inda zaɓe aka yi, a ce a zo a zaɓen tantagarya, a zo a yi dimokuraɗiyya, mutum ya tashi ya faɗi, mutane su fassara shi, ya yi bayani a kansa, mutane su yanke hukunci a tsakanin su biyu masu neman kujera, ko su uku, ko ma su nawa ne, duka wanda suke kan kujerun APC nan a national level, ba wanda zai iya cin zaɓe.
To da wannan kake ganin cewa ba a mutunta
Ba za mutunta shi, because in ya ce a yi abu kaza, ba a yi. Ga misali, ga abin da ya ce su zo su yi, sun ƙi su yi. To bayan wani akwai wasu abubuwa da yawa da ya ce su zo su yi a aiwatar, ba su iya sun aiwatar ba, wanda lokaci na nan za mu fara bayani daga zarar lokacin da aka busa gangan yaƙin neman zaɓe, za mu fara bayani dalla-dalla wa mutane.
To.
Yawa, sai jama'a su yanke hukunci.
Bayan barin ka jam'iyyar PDP, ka koma wata jam'iyya ne?
A APC, eh.
Bayan na bar APC?
Jam'iyyar APC kai, na ce PDP, ka koma wata jam'iyya?
Na bari, na koma yanzu ina tare da jam'iyyar PDP.
PDP.
Da da aka yi ta cewa ita ce ta jefa ƙasar na cikin matsala, sai kuma yanzu mutane suka ga ai jam'iyyar APC gwara ita sau PDP, gwara ita PDP sau miliyon akan jam'iyyar APC. domin bala'in da
To amma ai wasu na ganin cewa abin da PDP ta kafa, kamar ita APC ci gaba take daga inda PDP ta tsaya.
Ai APC cewa
kamar duk abu ɗaya ne PDP da APC.
A'a, to amma a mulki, tunda APC cewa ta yi ai PDP ba ta iya ba, ita ne ta iya, za ta zo ta gyara, kuma muka yadda cewa za ta zo ta gyara, ta zo muka zaɓe ta, ta zo sai ta ƙara lalatawa. So sai jama'a suka ga to ai tunda abun haka ne, gwara a sallami APC a dawo da PDP ta zo, tun mai yiwa ta gane kuranta, tunda sun ce sun gane kuskurensu, sai su zo su gyara abin da da ake cewa sun lalatar din, da a yanzu ya bayyana ma ba ma lalacewa ba ne.
A sake To kafin mu bi diddigi mu ga ta yadda kake ganin cewa jam'iyyar PDP din za ta kutsa ta kauda jam'iyya mai mulki ta sake dawa, Bari mu dan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kuna gani yadda tattauna take kasancewa, inda a daidai nan zamu ɗan numfasa, idan mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkan mu da daga wannan wato takaitaccen hutu, inda yanzu za mu dora daga inda muka tsaya. Barkan mu da dawowa.
To barkanmu da dawowa. To kamar yadda aka sani, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne da matashin dan siyasa Honorable Abdullahi Manaja, wanda kuma yake muke duba wato abin da ya shafi dambarwar siyasar Najeriya da kuma irin wato kalubalen da ke gaban jam'iyyu da su 'yan siyasar a wannan shekarar zaɓe ta 2023. Honorable, barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum.
Barkanmu.
To a bisa ga shimfiɗar da kai ɗazu cewa jam'iyyar APDP ta gane kurakuranta ta kuma yi nadama, yanzu idan ta dawo za ta gyara kurakuranta, wanda kake jin cewa za ta fi APC taɓuka abin da ya kamata. Ta ina za ka iya kwatanta wannan nasara, musamman ganin irin rigingimu na cikin gida da suka ƙici suka ƙi cinyewa, musamman ma tsakanin shi ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar da kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wanda sai an yi kamar za a sasanta su, amma wasu na ganin cewa a ƙyale shi, ko da shi ko ba shi, Allah ya raka taki gona, za ku iya kai labari. Kai wannan rigimar baya baka tsoro?
To, ni gaskiya wannan rigima baya bani tsoro ko kaɗan. Daga cikin dalilai na kuwa shine zaɓe ne aka je aka yi.
Haka ne.
Convention a idon kowa aka yi zaɓe, al'umma, delegate kenan na PDP, suka zaɓi shi Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Sakamakon dukkanin alamomi ya nuna cewa a yau a siyasar yanzu da ake yinta ba wani ɗan takara mai ƙarfi da ya shirya wa mulkin ƙasar nan fiye da shi.
To duka gaba ɗaya ko a PDP kake?
A duk jam'iyyun ma, ba zalla PDP, duk jam'iyyun.
Za mu zo kan wannan kila.
Na biyu, ai a Najeriya halin da take ciki, a ce Wike shine zai zama shugaban ƙasa, ai lalacewa ta kai lalacewa. Idan ka kalli Yadda aka gudanar da convention ɗin nan, delegate dai kowa ya sani a yanzu duk takarar da mutum yake yi sai ya cire kuɗi ya sai delegate.
Haka ne.
Kowa ya sai delegate a cikin duk wanda suka tsaya takarar nan. Delegate suka yanke hukunci, suka zabi mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a matsayin ɗan takara na jam'iyyar PDP. Wike ya faɗi da sauran 'yan takarkaru. Yau kaga dukkanin 'yan takarkarun nan ba wadda yake surutu yake cin mutunci fiye da shi gwamnan jihar Rivers.
Haka ne.
A jihansa da aka zo yin primary election na 'yan takarar 'yan majalisun jiha, na tarayya, sanatoci da gwamna, da aka kai fom ga baki ɗaya, fom ɗin 'yan takarar shi ya tattara ya riƙe abunsa. Sai wanda yake so ya ɗauki fom ya bashi ya cika ya dawo da fom, ya zama ɗan takara. Ba inda aka taru aka yi zaɓe a jihar Rivers a PDP na primaries.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. A ce yau wannan kujeran gwamna ne, an je ga masu neman gwamna sun haɗu, an je an jefa kuri'a tsakanin 'yan takarkaru duka, ba a yi wannan ba. Ko sanata ko wani abu, wani da yake so su ya ba wa takara. A je kawai sai a ihu a ce mutum ya ci wani ya harhana sauran 'yan takarkarun sayan fom ma. Kaga wannan kenan. Ya yi a jihansa, sa'annan nan kuma ya zo an ba shi fom ya saya, ya cika fom, ya yi an yi mai screening, ya shiga zaɓe, an kada shi. Ya zo ya sake neman muƙaddashi ɗan takarar shugaban ƙasa.
Yawa, to Nan nake so dama mu zo. Ya kamata a ce tunda aka hana shi, wato aka kada shi bisa ga zargin da yake na cewa Arewa ta haɗa kai, Tambuwal da wane ne suka jaye don Atiku Abubakar ya samu nasara, me yasa ba za a bashi mataimakin ba a huta?
A mataimaki ba dole ne don ya yi takara ba shi mataimaki ba. Wannan za ra'ayi ne na ɗan takara, ya duba wanda yadda yake ganin zai iya yin aiki da shi sai ya bashi, ya ɗauke shi a matsayin mataimakinsa, amma ba da hauragiya ko tursasawa a ce dole hewa ba a yin haka. Sa'annan shi da yake maganin cewa an haɗa kai, Tambuwal shi kaɗai ne fa ya janye a ciki wanda suka yi takarar nan, ya janye mu Atiku. Sannan inda Tambuwal ɗin nan bai janye ba, ai in ka duba tazaran kuri'u, ai bayan da za a yi Atiku ne zai ci zaɓe, saboda in ka duba, idan misali ka cire ka ce Katsina State, duk kuri'un Katsina su zuba ma Tambuwal, duk kuri'un Sokoto su zuba ma Tambuwal, duk kuri'un Zamfara su zuba ma Tambuwal, duk kuri'un Kebbi su zuba ma Tambuwal, in ka ware cire wa'annan kuri'un a tazaran tsakanin Wike Ba zai ci ba.
Eh, wataƙila duk da haka. Ba zai ci ba.
Ka san ko bayan da za a yi wannan jihohi guda huɗu ko ma biyar misali su zuba ma Tambuwal duka kuri'unsu, to ko da sun zuba masa ma ba zai iya kada Atiku ba.
Zai yi wahala.
In ka cire kuri'un wannan jihohi biyar din a cikin kuri'un Atiku, still Atiku ya ci zaɓe. Dan Tambuwal a shi Wike yana da kuri'a 200 ne da 31.
Haka ne.
Atiku kuma yana da kuri'a 300 ne, Wike yana da 237. Atiku yana da kuri'a 371. So idan ka zauna ka yi lissafi, ka cire yawan kuri'un wa'annan jihohi hudun da ma ake tunanin za su zaɓi Tambuwal, in ka cire yawan kuri'un, still Atikun ya ci zaɓe.
Kowace Karamar hukuma ai ɗaya ta
Ɗaya take da shi.
Na'am.
To idan a lissafe take, mun riga mun gama lissafin mu tuntuni. So in ka cire wa'annan kuri'un, still Atikun ya riga ya ci zaɓe. So Wike yana hauragiyansa ne kawai da kuma samun wani goyon baya da yake yi daga wasu mutanenmu daga arewa, suna rashin kunya mashi mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar.
To yanzu babban barazanan shine to na
amma lokaci ya yi kusa ya nuna da za su fito su sha kunya.
To amma yanzu idan har wannan shi gwamnan Rivers ya fice daga wannan jam'iyya ta PDP ko ya janye goyon bayansa ga Atiku Abubakar, baka ganin cewa akwai matsala kamar yadda hasashen mutane ke nuna?
Ba wani matsala. A babu wani matsala. Ai tulun kuri'an da za a zuba ma Atiku Abubakar a arewa kadai, a arewa kaɗai ta ishe shi ma ya lashe zaɓen shi. A arewa kaɗai, in ka ya aiki da maso gabar, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, in aka fito aka lafta ma Atiku Abubakar kuri'a, Wannan kuri'un kaɗai sun ishe su ci zaɓe.
Ta ina zai iya samun waɗannan ƙuri'u
Kuma
Ƙuri'u.
tunda na farko ka ɗauke wannan kudu maso kudu, ka cire kuma dole ka cire yankin Yarbawa inda Bola Ahmed Tinubu ya fito. Ga Rabiu Musa Kwankwaso fa shi ma kar ka mance da shi daga wannan. Ta ina kake ganin cewa za a zuba wa Atiku ƙuri'un da
Ga arewa maso gabas ɗin ma a yankin da shi Kashim Shettima yake.
kuma ga mataimakin yawa inda shi Kashim Shettima ya fito.
To alhamdulillah, a arewa maso gabar zan fara ma misali. Daga nan ne nake, nan na fi sani fiye da ko'ina.
Nan kuma ɗan takarar ya fito.
Nan kuma ɗan takarar ya fito. Kaga dai jihohi shida muke da shi.
Haka ne.
Burga a lissafe take. Atikun nan bi izinin lahi ta'ala zai samu gagarumin rinjaye a jihohi huɗu: jihar Bauchi, Gombe, jihar Adamawa da Taraba.
Har da Gombe ma?
Har da Gombe zai samu gagarumin kuri'a a wannan jihohi guda huɗu. Jihar Yobe da Borno nan ne ba ma muke lissafin cewa ba zai samu gagarumin kuri'a, za a raba da shi, amma a nan ma a wannan jihohi biyu ma zai samu kuri'un da yake buƙata na kashi 25 a cikin 100 ko ma fiye.
Eh, za a iya. Zai ɗan samu.
To amma kamar jihar Gombe zai yi wuya kamar ya samu ƙuri'u a jihar Gombe, sakamakon akwai shi wannan wato gwamnan jihar Gombe wanda
Domin
Jihar ma ta APC ce a halin yanzu.
shi dan wato APC ne, sannan kuma akwai Mai Lantarki wanda shi ma yana da wani rinjaye a jihar NNPP ne, yana da rinjaye a ta wannan ɓangaren.
NNPP.
To ai zai samu, because ai in kika lura, in kika koma tun a baya, lokacin da Adam Oshiomhole yake chairman na Najeriya na ƙasa a APC, gwamnansa Obaseki yake gwamna a Edo, Atiku ya ci jihar Edo a 2019.
Kana ganin zai samu Gombe kuma?
Ki ga duba da duk surutun da Adam Oshiomhole nan, ba ɗan siyasan da ya kai shi surutu. In yana surutu sai ya jika jikinsa da zufa. Amma Atiku ya ci jihansa, yana shugaban jam'iyya na ƙasa kuma da shugaban ƙasa da kuma gwamna a jam'iyyar da yake, Atiku ya ci. Za haka in an zo zaɓen shugaban ƙasa ba a maganan waye gwamna, gwamna ma ta kansa yake shi kansa. In an zo aka ajiye maganan shugaban ƙasa jihar Gombe, Atiku zai samu gagarumin kuri'a, because gwamna na farko shi ma na ƙoƙari zai cire wandon shi taka. Shi Mai Lantarki da kike magana, ai shi ma gwamna ke nema ba shugaban ƙasa ba. To haka an zo maganan shugaban ƙasa, ai tafiya tana tafiya za a gane waye suke takara.
To baka ganin su ma gwamnonin suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun kawo shugaban ƙasa a jam'iyyar su?
Mutum biyu ne. Yawanci yana fin ƙarfin su kuma ba za su iya ba. Domin su gwamnonin me alakansu da talakawa? Shin sun yi abun da sun yi ma talakawa abun da in sun ce ga abun da suke so a zaɓa za a je a zaɓa? Sun yi ma al'umma adalci?
To sai arewa ta yamma inda inda Kwankwaso ya fito,
Yawa, idan aka koma arewa ta yamma, inda shi ɗan takarar jam'iyyar kayan gwari ya fito.
Kayan gwari.
Kayan
To ta nan inda ya fito zai samu kuri'u kaɗan ne a state ɗin shi. Ai su kansu wayayyun 'yan state ɗin ai sun san ba zai iya cin wani zaɓe a kowane jiha ba in ba iya state ɗin shi ba. Ba zai samun kuri'a ko ina ba in ba iya Kano ba.
Sai Kano.
To sun fara ganewa da su tsaya su ɓata ma kansu kuri'u, gwara su duba wane ne yake da manufa na mulkin ƙasan nan wanda in har sun mara mishi baya, in Allah so ya da za su iya samun abin da suke so.
Amma kai kana ganin jihar Kano za ta yi shugaban kasa, wato za ta yi shugaban kasa a jam'iyyar PDP? Ai abu ne mai kamar wuya.
A ban ce za ta yi ba.
Tunda har yanzu Kwankwaso yana da tasiri a gun Kanawa.
Shi ne na faɗa miki, wayayyu sun fara lissafi. Ai ba gobe ba ne zaɓen, ai akwai sauran lokaci. Da gobe ne zaɓen sai yau mu yanke hukunci, amma akwai sauran lokaci. Amma ina faɗa miki, waɗanda suke da hangen nesa da wayewa ai sun san Kwankwaso bayan iya Kano bayi da wani tasiri a siyasar ko'ina. Misali zan baki, ai sun je sun tsayar da ɗan takara a jihar Ekiti. Kwankwason ya je an yi kamfen, amma da aka zo aka zuba kuri'a, me ya faru? Dan takararsu ya samu kuri'a 529. Ki duba za ki gani, 529 ɗan takarar gwamna ya samu Na NNPP da har Kwankwaso je zagaya mishi kamfen.
Na NNPP.
Kin ga wannan ya nuna shugabannin jam'iyyar ma ba duka suka zaɓe shi ba, domin mun yi lissafi, shugabannin jam'iyyar 3,000 ne da 700 da wurin 53 A iya jiha, iya shugabannin jam'iyya wanda suke da hakkin su zaɓi jam'iyya.
A jihar kawai. Su ma ba duka suka.
Yes, tun da 500 ne da 29 ya samu.
To iyalansu ma fa ke
Suna da iyalai. Kin ga akalla idan namiji ne, sa matan shi kadai ta zaɓe shi. Idan kuma mace ne, ki sa mijinta ko wani ɗanta ko kuma wanda yake ƙaunarta a matsayinta wadda ta samu shugabanci a cikin jam'iyya, yana tausaya mata, yana goyon bayanta, akalla za ta kawo mutum ɗaya wanda zai tausaya mata, yana tare da ita, ya je zaɓi jam'iyyar don mutuncinta. Sa'annan akwai agent masu kare kuri'u. Kowane akwati an ba da agent mutum biyu. Suna da akwatuna nawa suke da shi? Sai ke lissafi, suna da akwatuna a wannan jiha. Idan misali ma mu ce suna da akwati 4,000, to 4,000 sau biyu 8,000. Ga kuma yawan shugaban jam'iyya, kin ga akalla ya kamata jam'iyyar ta samu kuri'a sama da 10,000. To bata samu ba. Da haka in an zo maganan zaɓe, abun yana bambanta da tunanin wasu wanda suke gefe. Mu da muke waɗannan lissafe-lissafe dumu mun san me ke faruwa. So ba ma tunanin wai yanda ko kusa ake magana sa. Mun san dai zai samu kura mafi rinjaye, amma ba shi zai hana sauran 'yan takara samun abin da suke nema a jihar Kano ba.
To sau da yawa akan yi shakkar ita jam'iyyar da ke mulki saboda ganin cewa ita ke da jami'an tsaro, ita ke da wani lokaci har ma ita hukumar zaɓen ana zargin tana aljihun gwamnati. Baka ganin irin waɗannan ma za su iya yin tasiri su ba Bola Ahmed Tinubu nasara?
Ai to yanzu in an ce saboda jam'iyyar da take mulki ne za a ba Bola Ahmed Tinubu, za a ba shi nasara, za a yi ko wani magudi ko wani hikima ko wani abu. Ai magudi ma in an yi ta sai an samu rinjaye. Yanzu misali in an ce a je a yi a goyi bayan APC saboda ita ke da gwamnati, gwamnatin da take da shi din daɗi ne mutanen ƙasa suke ji, ko kuma suna jin azaba ne na tsadar rayuwa a jikinsu? Ci gaba ne ta kawo musu da za su ce ai ta tsaye da ɗan takara, bari mu zaɓi ɗan takaranta, ko kuma koma baya ta kawo musu? Menene za ta iya faɗa wa mutane na alheri da ita ta kawo wanda don wannan take ganin cewa za a iya zaɓen ɗan takaranta? Kaga APC ba ta da shi. Da haka wannan in kuma an ce za a amfani da jami'an tsaro ne, ai yadda mu ma muke ji a jikinmu haka su ma jami'an tsaron suke ji a jikinsu. Don dalili kasuwa ɗaya muke shiga da su. Kudin makaranta iri makarantunmu da na 'ya'yansu da na 'ya'yanmu da nasu duk ɗaya ne. Kasuwa da muke zuwa ɗaya ne. Ba wani wanda zai je ce dan ni ɗan sanda ne ko ni soja ko ni wani abu ne A farashi na daban ne, a farashin a su Abdullahi Manaja su ne masu adawa daban ne, duk ɗaya ne.
bambanta masa.
To da haka zaɓi ya rage nasu, kuma suna da 'yan uwa waɗanda su ma sibiliyan ne irinmu, wanda duk wahalan da muke sha 'yan uwansu tare muke sha da su, kuma su ɗin ma tare muke sha da su. Don haka in za su tsaya a yi adalci, al'umma su zaɓi abin da suke so, suke ganin cewa sun gamsu da wannan zaɓen takara, su zaɓi ɗan takarar da suke so, da suka gamsu da shi, suke ganin zai musu adalci in har ya samu shugabanci, to za a yi zaɓe ne a wani lafiya. Kuma yanzu ai kusan lokaci ma ya wuce da za a zo wurin akwati jami'in tsaro yana barazana wa mutane. Ai an wuce wannan lokaci, ya riga ya wuce. Zaɓe ne za a yi shi na tantagarya. Wannan zaɓen zaɓe na fito na fito, a zaɓi wanda aka zaɓa, a rantsa ba shi cin zaɓen shi, a je a rantsar da shi. Ba wani maganan magudi ko magu-magu ko wani abu ta bayan fage, ba zai yi ba yanzu.
To ina ga Umar, lokaci ma ya
Lokacin ya harare mu ƙwarai. Cikin minti 1 ko 2, to ban san ko me zaka ce da sakonka na ƙarshe, ko kuma bari in maka wata tambaya wataƙila. Kana yin Atiku ne saboda mukami bayan ya ci zaɓe ko kuwa?
A ina yin Atiku ne saboda manufa da yake da shi ma Najeriya, wanda ina da tabbaci da ƙarfin gwiwan in har Allah ya sa ya yi nasara, ya aiwatar da wannan tsarin da ya taho da shi din, to mu kan Najeriya sai dai Allah san barka.
nasara, To muna godiya ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, wato lokaci ya harare mu, inda wato fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga da shirin Afirka Gari ya Waye na yau wato Talata ya kasance, inda a daidai nake cewa ku tare mu gobe da misalin wato ƙarfe 7 na safe don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mai ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne wato Honorable Abdullahi Manaja, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi.
A kuma wato madadin su dukkanin wato tawagar ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo mu kamar yadda kuka gan shi, da wannan muke cewa da fatan za a wani lafiya, mu kasance lafiya. Ma'assalam.